Idan ba mu manta gabar da Ibn Taymiyyah yake magana akan ta ba, yana raddi ne ga ƙungiyoyin da suka karkace wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a can baya, waɗanda suka yi wa nassoshin Alƙur'ani da sunna fahimta a baibai, har ta kai su ga faɗawa cikin wasu kurakurai manya-manya da suka danganci aƙida, suka danganci imani da Allah subhanahu wata'ala da abin da ya shar'antawa wannan al'umma. Su ne al-khawarij da al-mu'tazila da al-murji'a, waɗanda suke da karkatacciyar fahimta dangane da imani. Wannan rashin kyakkyawar fahimtar tasu har ta haifar da suna yi wa musulmi wani hukuncin da bai dace ba. Kamar khawarij, saboda yadda suka fahimci menene imani, cewa imani wani abu ne a dunkule kuma ba zai yiwu ya ragu ba, ba zai ya karu ba. Don haka duk sanda mutum ya aikata wani abu na kabira, wato ya aikata wani abu na saɓan Allah, sai su kafirta shi. Sai su kafirta shi saboda wannan, su masa hukuncin kafirci. Duka wani abin da yake ya hau kan kafiri sai su ɗora masa. Su kuma mu'tazila su zare masa sunansa na mumini, ko da kuwa ba su sa masa sunan kafirci ba a nan duniya, amma sun ce hukuncinsa ranar gobe kiyama hukuncin kafiri gare shi. Aka je lahira aka yi hisabi ya shiga wuta, to ya shiga kenan har abada ba zai fito ba, saboda ya aikata zunubi a nan bai tuba ba. A murji'a su kuma suna ganin dai mutum ya kudirce kuma sannan ya yi firici da baki, to mumini ne shi ma da cikakken imani, shi kuma saɓansa ba zai taɓa imaninsa ba. Su kuma suka yi hannun riga da waɗancan, su waɗancan gaba ɗaya in ya yi saɓo ya rasa imanin duka. Su kuma waɗannan suna cewa saɓansa ba zai taɓa imaninsa ba, imaninsa zai ci gaba da zama cikakke cif cif kamar na kowane mumini. To kaga su ma a nan sai suka kauce hanya. Ahlus sunna suka ce imani ƙuduri ne na zuciya, kuma ana furta shi da baki, kuma ana aikata shi da gaɓoɓi, sannan yana ƙaruwa da kyawawan ayyuka da ɗa'ar Ubangiji subhanahu wataala, kuma yana raguwa da saɓawa Allah. Yayin da mutum yayi aikata ɗa'ar Allah, yayi wa Allah biyayya cikin umarninsa ko cikin haninsa, to imaninsa zai ƙaru. In kuma ya saɓa wa Allah subhanahu wataala, yayi abin da ya hana shi, to daidai wannan lokacin imaninsa ne ya ragu. Saboda haka ana samun mutum mai cikakken imani, ana samun mai tawayayyen imani, ko mutane suna shan bamban, wato suna da fifiko a junansu a wajen imaninsu. Wani ya fi wani imani, ba za a ce duka imanin mutane daidai wa daida ba ne. Wannan ita ce aƙidar ahlus sunna, ita ce aƙidar da Alƙur'ani yake goyon baya da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A karatunmu mun ji ayoyi da yawa, mun ji hadisai da dama na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke nuna cewa imani yana ƙaruwa yana raguwa. To saboda ya ƙara fito da mas'alar da yake ta tattauna ita wannan mas'ala, saboda mas'ala ta aƙida ba abu ne da za a shafa kansa kawai a wuce ba, yana buƙatar a yi ananata, a yi ananata har ya zauna a zuciya, kuma a cire wa mutum duk wani shakka, duk wata shakka da wani kokonto. Musamman a wancan lokacin sun yi ta kawo abubuwa na shubahohi iri-iri wanda suka yi ta ruɗan mutane da shi. To irin waɗannan bayani su za su cire wannan shubuha daga cikin zukata. To shine yake cewa ولهذا كان من الناس من قد يؤمن بالرسول مجملا، فإذا جاءت أمور أخرى لم يؤمن بها فيصير منافقا، مثل طائفة نافقت لما حولت القبلة إلى الكعبة، وطائفة نافقت لما انهزم المسلمون يوم أحد ونحو ذلك. Yace saboda haka ne ma, wato karatunmu da ya gabata yayi magana akan al-imanul mujmal da al-imanul mufassal. Al-imanul mujmal shine kai imani da duk abin da Annabi ya zo, da abin da Allah ya saukar a Alqur'ani da abin da Annabi ya zo da shi a dunkule, ko da baka san abin daki daki ba. Allah subhanahu wataala ya wajabta mana mu yi hajji, ya wajabta mana mu yi zakka, amma ba kowa da yawa zama wajibi ya sanya ake hajji daki daki ba in ba abin ya kama shi ba. Amma kuma dole ne a dunkule ya yarda cewa walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila wa atimmul hajja wal umrata lillah.
Dole ya yarda da wannan a dunkule cewa akwai hajji daga cikin rukunan musulunci, akwai aikin hajji. Amma ya ake aikin hajji, ta ina ake farawa, ta ina ake karewa, menene wajibi a ciki, meye rukuni, meye wajibi, meye mustahabbi, meye idan ka yi shi zaka yi fidiya, mecece fidiyar? Wannan sai idan abin ya shafe ka, to a lokacin da zaka sani. Wani sai ya yi hajji 30 ma bai san ma meye fidiya ba, saboda wataƙila bata ma shafe shi ba, san ma ya ake yin ta ba. To amma duk ran da ta shafe shi kuma zai tambaya a ce to akwai fidiya a kanka, su ci meye fidiya? To daga lokacin kaga wajibi ya san mecece fidiya. To imani al-mujmal wannan ana buƙatar kowa ya zama yana da shi, kowa ya zama yana da shi. Mu yarda cewa Allah subhanahu wataala yana da mala'iku, Allah subhanahu wataala yana da annabawa, ya saukar da littattafai, amma mu san waɗannan mala'ikun daki-daki da aikin kowane mala'ika, wannan bai zama wajibi akan kowa ba. Bai zama wajibi akan ka sai ka san kowane mala'ika da irin aikin da yake da shi ba. Idan zan aka tambaye ka zaka ba da bayani tare da hujjoji, bai zama wajibi ba, amma dole ka yadda akwai mala'iku, dole ka yadda Allah ya saukar da littattafai, kuma ka ce ka yi imani da duk littattafan da Allah ya saukar. Amma waɗanne littattafai ne Allah ya saukar, ba dole ne sai ka san su daki-daki ba. Akwai cikin su waɗanda Allah ya gaya mana, amma ba duka ya gaya mana ba. Haka nan manzannin da Allah ya aiko, dole ka yarda cewa Allah ya aiko manzanni kuma duka ka yi imani da su. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Amma sanin annabawan daki-daki, to ko annabi sallallahu alaihi wasallam ba a sanar da shi duka ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Akwai wanda mun baka labarin su, akwai wanda ban baka labarin su ba. To saboda haka, amma dai a dunkule ka yarda da duk annabawan da Allah ya aiko. To wannan shine al-imanul mujmal. Al-imanul mufassal shine ka san abin daki daki, ka san annabawan da Allah ya aiko, waɗanda ya ambata alqur'ani su ne wane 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 ya aiko wa mutane kaza, wane ya aiko wa mutane kaza kaza, wane ga yadda ya sha fama da mutanensa, ga gwagwarmar da ya yi. Wannan shine al-imanul mufassal. Ka san abin kenan daki daki, dalla dalla, filla filla. To shi al-imanul mujmal imani ne a dunkule, kana da ladanka na wannan imanin gwargwadon imanin da ka samu. Sannan abubuwan suna ƙara bayyana a gare ka, kana yin imani kuma imanin kana ƙaruwa da wannan. Saboda haka wanda ya san ilimi, ya san abubuwa, ya yi imani da dukkan abubuwan da ya sani daki-daki, ya fi wanda bai san su ba, ko kuma ya san su a dunkule, ba za su zama ɗaya ba. Saboda haka akwai ta fuskar labarai, akwai kuma ta fuskar umarni, ayyuka da muke yi. Saboda haka wanda zai yi farilla sannan ya ƙara da taɗawu'i da ayyukan mustahabbi, ya ɗara wanda ya taƙaita ne akan farilla kaɗai. Wanda zai yi aikin farali sannan ya zo da nafila da nafilfilu, wannan ya ɗara wanda ya tsaya akan farilla kaɗai. Haka ne? Saboda haka, saboda aikinsa ya ƙaru akan na wancan. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Saboda haka akwai farilla wanda shine Allah ya fi so mutum ya kiyaye, sannan kuma idan ya ci gaba da kiyaye nafilfilu bayan farilla kuma, to zai kuma taka wani mataki mai girma a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka wannan shine al-imanul mufassal. To shine Ibn Taymiyyah yake cewa to kaga a nan dole za a samu tafawuti, za a samu wani yafi wani. Mutane ilimin su ba ɗaya ba ne, wani yafi wani ilimi, ko a cikin masu ilimin ma wani yafi ilimi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk wanda zaka ga yana da ilimi akwai wanda ya dara shi. Saboda haka abin nan da yake da ilimi a kansa yayi imani da shi, ya dara wanda ba ya da wannan ilimin, ballantana ya imani da abin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam imanin sai fi na kowa, saboda me? Saboda yafi kowa sanin Allah. Ana a'lamukum billah, haka ya ce, na fi ku sanin Allah. Tunda ya fi mu sanin Allah subhanahu wataala, imaninsa ya fi na namu, ya fi na kowa ma. To haka al'amarin yake. To shine Ibn Taymiyyah yake cewa to ka ko a nan wajibi ne ka yarda cewa imanin wani ya fi na wani, tunda mutane ba daidai suke ba ilimin su, kamar yadda ba daidai suke a ibadar su ba. Yace wali hadha kana min an-nas man qad yu'minu bir rasul mujmalan. Shi yasa ake samu daga cikin mutane wanda zai yi imani da manzon Allah a dunkule, yayi imani da manzon Allah a dunkule. Menene imani da manzon Allah a dunkule? Na yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, Na yarda da abin da ya zo da shi da duk abin da Allah ya bashi na umarni da hani, na yarda da shi. Wannan a dunkule kenan. A dunkule kaga mutum ya yi imani. Duk lokacin da mutum ya zo zai shiga musulunci, abin da ake bashi kenan kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya shaida da kadaita Allah subhanahu wataala shi kadai da bauta, cewa shi kadai ake wa bauta. Sannan kuma ya shaida Annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzo, daga gurinsa ake koyan, shi yake zuwa mana da yadda za a bauta wa Allah. To kaga wannan a dunkule yayi wannan kalmar shahada. To amma in aka je gaba kuma wasu abubuwa za su bujuro, wani daga nan kuma sai zama munafiki. Sai a ce to ga wani abu manzo Allah ne ya ce ayi, sai kuma yayi tirs ya ce ba zai, wani lokaci ma yayi fada da abin. Kaga a dunkule yayi imani, amma da wani abu ya zo kuma na Annabi sallallahu alaihi wasallama dalla dalla, sai kuma ya shiga rigima. Amma kuma a gefe zai ce ya imani. Shi ne ya ce wa min wa li hadha kana minan nasi man qad yu'minu bir rasuli mujmalan, zai imani da manzon Allah a dunkule. Fa idza ja'at umurun ukhra lam yu'min biha fayasiru munafiqan. Kama da wasu abubuwa sun fito kuma sai kin imani da su, to daga nan sai zama munafiki. Daga nan sai zama munafiki. Wannan abubuwan da yake yarda da su bayan kuma manzo Allah ne ya zo da su, sai sa ya zama munafiki. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim marad fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Sai ya ce mislu ta'ifatin nafaqat lamma huwilat al-qiblatu ila al-ka'bah. Ce misalin wasu ƙungiyoyi, wata ƙungiya da suka zama munafikai lokacin da aka canza alƙibla zuwa Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake Makka yana kallon Ka'aba. Yana kallon Ka'aba yana sallah. Lokacin da yayi hijira sai da aka umarce shi da ya kalli Baitul Maqdis wata 10 zuwa wata 17 zuwa 16 zuwa 17 yana kallon Baitul Maqdis, amma kuma zuciyarsa ta fi son a bashi ya ci gaba da kallon Ka'aba. Wannan wata 16 zuwa 17 da yana abin nan, addu'a yake ta yi. Allah ya mayar da shi ya ci gaba da kallon Ka'aba. To daga nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa addu'ar sa, qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Allah ya bashi umarnin cewa to yanzu ya dawo ya kalli Ka'aba, tunda ya fi son haka, qiblatan tardaha, ya fi son ya kalli Ka'aba akan ya kalli Baitul Maqdis. Saboda haka daga nan sai koma yana abin nan. To daga nan sai wasu suka mai da cewa a to addini ya zama kama kame. Shikenan munafikai sai suka samu abin suka. To addinin nashi ya zama kama kame. Da yana kallon Ka'aba, ya dawo Madina kuma da ya ga Yahudawa suna kallon Baitul Maqdis, shi ma sai koma yana kallon Baitul Maqdis. Kuma yanzu ya dawo ya koma Ka'abarsa. To abin nashi ma ba tabbas, dukka maka ba ne, duk lalabe ne. Sai wasu suka zama munafikai a dalilin haka. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa canza Ka'abar, wato Ubangiji subhanahu wataala yayi shi ne don ta zama jarabawa. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. لا لئلا يكون للناس وما جعلنا القبلة يوم إتنكيس وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. Allah ce ba mu sanya ka alƙiblar da kake kunta alaiha. A nan malamai sun yi saɓani wajen fassara kunta. Kunta ana maganar ta farko ita ce Ka'aba, sannan daga baya zo kalli Baitul Maqdis. Canza ka daga Ka'aba zuwa Baitul Maqdis lina'lama man yattabi'u rasul, musan wane ne zai bi Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kafirce daga nan ba, mimman yanqalibu ala aqibaihi, daga wanda zai juya baya, ko kuma kuntu ana lina'lama kunta alaiha, ana nufin anta alaiha, ana nufin ita Ka'aba din da Allah subhanahu wataala ya juya shi zuwa gare ta. Duk wannan fassara ce ta malamai, amma abinda dai aya take nuna a dunkule cewa shi kansa wannan canza alƙiblar daga wannan da wannan dan a jarraba ne a ga waye Duk inda manzo Allah ya nufa zai nufi nan. Wasu daga canza alƙiblar aka zubar da su, saboda su yadda ba. Yace wa ta'ifatin nafaqat lamma hazama almuslimuna yawm Uhud. Wasu kuma suka koma munafici lokacin da aka yi yaƙin Uhud, suka ga cewa musulmi sun samu karaya, wanda Ubangiji subhanahu wataala sai da ya gaskata alkawarin da yayi wa mu'minai na nasara. Ba haka kawai karaya ta same su ba, aka kakkashe musu mutane. A sai da suka saba wani abu da Allah subhanahu wataala ya ce su kasance a kansa. Ubangiji subhanahu wataala na cewa laqad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahsunahum bi'izni hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa 'asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum 'anhum liyabtaliyakum wa laqad 'afa 'ankum wallahu dhu fadlin 'ala al-'alamin 'ala al-mu'minin. Allah subhanahu wataala ya ce wa laqad sadaqakumullahu wa'dahu, Allah ya gaskata muku alkawarin da ya muku. Id tahsunahum bi'iznihi, lokacin da kuke bin su kuna ta karkashe su da izininsa. Domin wannan shine abin da ya faru da farko, musulmi su suka fara yin nasara, suka bi kafirai suna ta kisa, suna ta kamawa, hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri, har sai da kuka yi rauni, kuka dawo kuna jayayya cikin umarnin da annabi ya bayar, mu tsaya a nan ko kan mu tsaya. Ba annabi ya ce mutane 50 da ya dora su akan wani ɗan ƙaramin dutse ba, ya ce kas su bar wannan gurin, duk abin da za su ga yana faruwa, ko menene suka gani, ko mu aka yi ci nasara akan mu ko mu muka ci galaba, kas su bar wannan gurin dan su ba wa musulmi kariya ta baya. To sai zanto kun dawo kuna jayayya lokacin da kuka ga musulmi sun yi raraka suna kuma ta kwasar ganima, sai kuka ci to ai shikenan musulmi sun yi nasara, bai kamata mu ci gaba da tsayawa a nan ba, kuma ya kamata mu shiga mu nemi ganima, mu ibi ganima. Wasu kuma suka ce a'a. To cikin mutum 50, mutum 40 suka sauka suka shiga cikin masu ɗiban ganima, mutum 10 suka tsaya suka ce ba su bar gurin ba. To wannan shine wa tanaza'tum fil amri min ba'di ma arakum ma tuhibbuna, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so, me kuke so ku samu nasara, Allah ya nuna muku nasara, gashi kun bi su kuna ta karkashe su. Minkum man yuridu dunya, cikin ku akwai wanda duniya ce a zuciyarsa, saboda ganimar da ya ga ana kwasa shikenan sai ya manta da umarnin da annabi ya bayar. Wa minkum man yuridu al-akhirah, akwai kuma cikin ku wanda lahira ce a ransa, duniyar bata dame shi ba, don haka suka ci gaba da zama akan dutse har kafirai da shugabancin Khalid ibn al-Walid a lokacin suka zo suka kashe waɗannan mutane 10 da shugaban su gaba ɗaya. Summa sarafakum anhum liyabtaliyakum, sannan sai Allah juyar da ku, abin ya dawo kanku, maimakon da ku kuke bi sai ya dawo ku ake bi, aka yi muku tsaka abin nan, tsaka mai tsaka mai wuya. Saboda haka ta baya aka riƙa saran ku, ta gaba kuma waɗancan da suka fahimci cewa ta bayan ku saran ku ake sai suka juyo, sai aka ritsa ku. Bayan Allah duk ya gama musu faɗa, sai ce wala qad afa ankum, to Allah ya fi muku. To kaga wani mahaukaci kuma yazo yana ta zage su. Ce wala qad afa ankum wallahu dhu fadlin 'ala al-mu'minin. Allah mai falala ne ga mu'minai, cikin falalarsa su yi ba daidai bai gaya musu, ya musu faɗa kuma ya yafe musu. To a shahid lokacin da wannan abin ya faru, kun san kafin ma a tafi yaƙin a hanya, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da shi da mutanansa su 300 sun janye tun a hanya. Ce launa alamu qitalan lattaba'nahu, da mun san yaki za a yi ba yaki za a yi ba, haka dan da mun san yaki ne da sai mu bi ku. Ya juya da mutanansa ya koma. To da aka abin ya faru shikenan sai suka da suna yawa musulmi dariya, gashi nan law ata'una ma qutilu, da kun ji magana ba za ku je a kashe ku a banza ba, da kun ji magana ba za ku je a kashe ku, gashi nan kun tafi mu an kashe ku. Wasu daga lokacin munaficin sai ya ƙara bayyana, wasu kuma suka zama munafikai a dalilin haka. Kaga wani abu ne ya faru a da can akwai al-imanul mujmal tare da su, da wani abu ya faru kuma sai ya bayyana wani abu daban kuma.
Yace wali hadha wasafa Allahu almunafiqina fil Qur'ani bi annahum amanu thumma kafaru. Shi yasa alqur'ani Allah subhanahu wataala ya misalta, ya wasal, ya kwatanta munafikai da cewa sun yi imani sannan suka kafirta. Wato da farko sun yi imani, imani da shi ne imani da suka ce da suka zo suka ce nashhadu innaka la rasulullah, suka yadda cewa annabi manzon Allah ne, sun yadda su ma mu'mine ne. To daga baya kuma sai suka kafirta yayin da wani abu ya sauka na alqur'ani suka kafirce masa, suka ki yarda da shi, shikenan sai suka zama kafirai. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Sun yi imani sannan suka kafirci. Da farko sun yi imani suka kafirci. Innal ladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda suka yi imani sannan suka kafirta sannan suka yi imani sannan suka kafirta sannan suka ƙara wani kafircin, waɗanda Allah ba zai gafarta musu ba. Saboda haka akwai imanin farko shine wannan al-imanul mujmal da suka yi a dunkule. Da wani abu ya zo na umarni ayi kaza ayi kaza suka bijire, shikenan sai suka lalata imaninsu, sai imaninsu na farkon sai lalace. Shine ya ce wa zikru mislu za wa zukira mislu zalika fi suratul baqara. A cikin suratul baqara Allah ya ambaci irin wannan. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Ce misalin su kamar misalin wanda yayi wahala wajen hura wuta, tunda yake tafiya a ƙoran abin nan a dokar daji, ba gida gaba ba gida baya, yana cikin duhu, sai ya so ya samu abin da zai hura wuta don ya ga haske, ya ga gabansa, ya ga bayansa, ya ga abin da yake zuwa. Ya je ta neman abin da zai hura wutar, ya sha wahala, ya samu ya zo ya hura wutar, yana ga haske, kaga zai yi farin ciki cewa ga haske. Shine Allah ya ce falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da wutar ta haskaka abin da ke daura da shi, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafi yadda hasken. Wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, ya bar su a cikin duffai ba sa ganin komai, ko tafin hannunsu ba sa gani. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un, suka zama kurame bebaye makafi, ko ba za su dawo kan hanya ba, sun tafi kenan. Wato da farko sun yi imani, yayin da Allah subhanahu wataala ya saukar da wasu ayoyi, ayoyin nan haske ne, da sun riko da ayoyin da za su ƙara samun hasken da za su tafi a cikinsa, sai suka kafircewa ayoyin, shikenan sai suka bice hasken da ya kamata su tafi a cikinsa. Shi ne abinda Allah subhanahu wataala yake misalin su da shi anan. Ga haske nan ya ba su, su ne ayoyin da ya saukar, amma me sai suka kafirce masa. To daidai yake da wannan hasken da wannan mutum ya haska kuma ya tafi masa, ya zama ya dawo cikin duhu. Shi yasa ya sake yin wani misali, au kasayyibin minas sama'i fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iq hadara al-maut wallahu muhitun bil kafirin yakadu al-barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha azlama alaihim qamu. Kullama adaa lahum mashaw fihi, yayin da suka ga haske za su sa kafa su fara tafiya, idan duhu ya zo sai su tsaya cik. Wanda yana nuna cewa abin da yake zuwa musu daga Allah subhanahu wataala, wanda ya musu daidai da abin da ya dace da su sai su karɓa, wanda kuma ya zo ba daidai da buƙatar su ba sai su kafirce. Kamar wanda yake cikin duhu, in an ɗan yi walƙiya walai walai ya ga haske sai ɗan fara ɗaga ƙafarsa, da duhu ya zo kuma sai tsaya. To haka suka kasance. Shine ce qala ta'ifatun min as-salaf, wasu daga cikin magabata kamar Qatada ibnu Di'ama da Mujahid ibnu Jabr sun fassara ayar da cewa arafu thumma ankaru wa absaru thumma amu. Arafu sun san abin da annabi ya zo da shi sarai, amma suka zo suna musu. Wa absaru kuma sun gani karara annabi yana da hujja, sun ma'amu amma suka makantar da kansu da ƙarfi da yaji. Saboda haka ba wai ba su san abin da suke yi ba ne, sun sani sarai, sun san annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya yake faɗa kuma Allah wahayi yake masa, amma saboda wani abu na son zuciya shi ya jefa su cikin munafici. Munafikai wai ba su san annabi gaskiya yake ba, sun sani, sun sani, sun sani. Shi yasa kullum suke Suke jin tsoron wata sura da fito ta kunyata su. Daga baya kuma Allah subhanahu wataala ya haka ya ta kunyata su, ya ta fito da sifofinsu kamar a ce maka su ga sunan. Duk wanda yake zaune ake karanta sifofin zai ga kamar kawai dan shi ake karatun, zai ji duk abin da yake da shi shi ake faɗa. Ce mai kaza aljihu baya girmarin as, don haka sai ya ce da shi ake, tare da cewa ba sunan shi ba. Yahsabuna kulla sayhatin alayhi. Malam ya ce fa min haula'i man kana yu'minu awwalan imanan mujmalan. Daga cikin waɗannan akwai wanda da farko yayi imani a dunkule, ce na yarda da kai manzon Allah ne, na yarda ana maka wahayi, na yarda duk abin da ka zo da shi gaskiya ne. Wannan a dunkule kenan. Thumma ya'ti umurun, sai wasu abubuwa kuma su zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu biha, wanda shi bai yarda ba. Irin mutum ce yana ya yarda da Annabi, ya yarda cewa Annabi gaskiya ne, ya yarda kaza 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 kaza, amma da zarar kuma wani abu ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya turus, sai ce shi bai shiga hankalinsa ba, shi wannan ni bai daidai da tunani, kai ni ƙwaƙwalwa ta ba za ta ɗauki wannan ba, sai ya kafirce. Kaga imaninsa a dunkule bai amfane shi ba a nan. Saboda haka ko dai ya fito ƙararrama ya ce bai yarda ba, ko kuma a'a ya ta nuku-nuku a ransa, ta ƙoƙarin yadda zai zame jikinsa ko ya zille. Shine ya ce fa yunafiqu fil batini, a cikin zuciyarsa bai yarda ba. Saboda a ɓoye sai ya dinga munafici, a baki wataƙila ya nuna ya yarda, amma a aikace ko kuma a ɓoye abin bai shiga zuciyarsa ba, bai shiga zuciyarsa ba. Wa ma yumkinuhu izharu ridda, ba zai iya fitowa ya ce yayi ridda ba, saboda in ya ce yayi ridda ya jawo kansa matsala. Yanzu yana cikin musulmi, musulmi sun kewaye shi ta ko'ina, gabansa da bayansa, damansa da hagunsa, duk musulmi ne, duk mu'amalolinsa da musulmi yake yi, a kasuwa da musulmi yake zaune da su yake ciniki da su yake komai. Saboda haka in ya fito ya nuna ya yi ridda, to zai shiga matsala, da duk musulmin nan za su juya masa baya, kuma inda ake shari'a za a ɗauki mataki a kansa. Man baddala dinahu faqtulu. Sannan in yaƙi ya ɓarke tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, shi an san a ina yake. To saboda haka sai ya dinga ɓoye kafircinsa, amma a zuciyarsa bai yarda ba. Wannan shine munafici. Munafici dama ya zanto da maganarka ta saba zuciyarka, abinda yake bakinka daban, abinda yake ranka daban, shine munafici. Maganarka daban, zuciyarka kuma daban. Kana faɗa zuciyarka na cewa ƙarya ne, kana faɗa zuciyarka na cewa ƙarya ne. Kamar ɗan shi'a ne ya zo gabanka ya ce Abubakar radiyallahu anhu da baki, amma zuciyarsa kuma tana cewa la'anahu Allah. Ba shi ne taqiya ba? Bakinsa zai iya ce maka ai mu duk sahabbai, ai sahabbai radiyallahu anhu, zai iya ma ce Abubakar radiyallahu anhu, Usman radiyallahu anhu, amma da baki ne. A zuciyarsa can cewa yake la'anahu Allah, la'anahu Allah. Yana la'anta su ne. Wannan shine munafici. Magana ta saba da baki, abin da yake baki. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Wannan shine munafici, abinda zaka faɗa daban, abinda kuma yake ranka daban. To saboda haka a zahiri sai su dinga nuna su ma musulmi ne, amma kuma a can zuciyarsu ba su yarda da abin ba. Amma ba za su iya fitowa su bayyana riddar ƙarara ba. Bal yatakallamu bin nifaqi ma'a khassatihi, in ya koma da wasu na musamman, wasu ƴan na kusa kusa da shi, to anan ne zai riƙa magana ta munafikai. Wa idza khala ba'dhum ila ba'd qalu atuhaddithuna bima fataha Allahu alaykum wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Fi hal al-khalwa, a lokacin da suke cikin halin keɓantuwa, sun keɓance da junansu, to a lokacin za su iya bayyana munaficinsu a fili. Amma in suka shigo suka cakuɗu da musulmi, to za su nuna cewa su ma musulmi ne. Haka Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya riƙa yi, haka ya riƙa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin asirin su ya tonu bayan yaƙin Uhud ɗin nan. Ai daga yaƙin Uhud asirin sa, yaƙin Uhud shi ya ƙara fito da munaficin munafikai tun daga lokacin. Tun daga lokacin da idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo minbari yana huɗuba, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shi yana nuna babba ne, tunda yana da matsayi a cikin garin Madina, za a zo a aje masa kujerarsa, yana zaune gaba, sahun gaba gaba. In annabi ya hau ya huɗu ba ya huɗu ba ya tashi ya ce to wannan manzon Allah ne, ku za ku ba shi kariya da jininku da dukiyarku da komai, ya ziga ya ziga ya ziga ya ziga ya koma ya zauna. Bayan an da yaƙin Uhud ya tashi zai yi, sai aka jari ga suka dalla zauna. Asirin sa ya tono. Ba kai ka ce mu tashi mu kare annabi kuma an fita yaƙin kare annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ka juyo da wasu mutane ka ce launa alamu qitalan lattaba'nakum, kuma yanzu ka tashi za ka yi mana wani huɗu ba wai ga manzo Allah nan ba. To ashe ba yanzu aka fara ƙaryar san manzo Allah ba. La ilaha illallah. To shine malam ya ce wa hadha kama zakara Allahu anhum fil jihad, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ambata dangane da lamarin jihadi. Faqala Allah ya ce wa yaqulu alladhina amanu laula nuzilat suratun, waɗanda suka yi imani, Allah ya kira su mu'minai, waɗanda suka ce sun yi imani sai su riƙa cewa me hana Allah ba zai saukar da wata sura ba wanda a ciki za a umarce mu mu yaƙi, a ba mu umarni mu yaƙi, mu kare addinin mu, mu kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza unzilat suratun muhkamatun wa dhukira fiha alqital, amma idan aka saukar da wata sura wacce take ɗauke da hukunci karara, muhkama, hukunci karara wanda ba zai ɗauki bakin damo ba, ma'anarsa a fili, kawai ku tashi ku yaƙi ku kare addinin Allah, ba wani tawili, ba wani kwane-kwane, shine muhkama. Al-muhkama shine muqabilin mutashabih, ba ta da ma wata fassara da za a yi mata a ce ko nan ba yaƙin ake nufi ba, ko nan ana nufin mu dan ƙara haƙuri ko a'a. Muhkama. Allah ya ce wa zukira fiha al-qital, kuma a ciki aka ambaci yaƙin. Ra'aita alladhina fi qulubihim marad, sai ka ga masu cutar munafici a zukatansu, yanzuruna ilaika, sun kura maka ido, nazara al-maghshiya alaihi min al-maut, suna kallon ka kamar yadda wanda yake cikin magagin mutuwa yake kallo, idansa ya buɗe dara-dara. To haka za ka gani, saboda me? Saboda tsoro, tsoro ya cika musu zuciya. Fa'aula lahum, Allah ce abin da ya fi cancanta ya fi musu da'atun, sai maka da'a, sai maka biyayya, tunda yanzu gashi Allah ya ce ai kaza ai kaza, sai maka biyayya akan wannan. Wa qaulun ma'rufun, sai magana mai kyau. Fa idza azama al'amru, idan al'amarin yaƙin ya tabbata, falau sadaqullaha, da a ce za su nuna wa Allah gaskiyarsu, da kana khairan lahum, da ya kasance alheri gare su. Haka a komai in zaka nuna wa Allah gaskiyarka, to ba za ka taɓe ba, ko menene ka nuna wa Allah gaskiyarka, kakkai nuku-nuku, kakka ce za ka yaudari Allah. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, kanka za ka yaudara, wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Allah ba za ka yaudare shi ba, ba za ka yi wa Allah ƙarya ba, ba za ka yi wa Allah munafi, in ma kai a zuciya Allah ya sani, alimun bi zati sudur. To shine Allah subhanahu wataala ya tona musu asiri da wannan, ce ra'aita alladhina fi qulubihim marad yanzuruna ilayka nazara al-maghshi alayhi min al-maut, sun kura maka ido suna kallon ka kamar wanda yake cikin magagin mutuwa. Kamar yadda Allah yake cewa alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakat falamma kutiba alayhim al-qitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati Allah aw ashadda khashya wa qalu rabbana lima katabta alayna al-qital lawla akhartana ila ajalin qarib qul mata'u ad-dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wa la tuzlamuna fatila. Allah ya ce alam tara, yanzu baka ga waɗanda aka ce da su kufu aydiyakum, ku riƙe hannayenku ba? Ce ku riƙe hannayenku, in an tsokane ku kar ku ce za ku tafi kurama, ku zauna saboda ba ku da ƙarfin da za ku iya kare kanku. Wa aqimus salata, ku dai ku je ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Amma duk da haka wasu suna ai mu wannan cin kashi da ake mana, a ƙyale mu, a ƙyale mu kawai, ana rirrike mu ne wallahi, ana daddanne mu ne, kaza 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 kaza. Falamma kutiba alaihimul qitalu, yayin da aka Wajabta musu yaƙin, idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyatillah, sai ga wasu ƙungiya daga cikin su, ƙungiyar daga cikin su su ne wanda Allah ya faɗa a nan, alladhina fi qulubihim marad, su ne waɗannan da Allah yake nufi a nan, yakhshawna an-nasa ka khashyatillah, suna jin tsoron mutane kamar yadda suke jin tsoron Allah, aw ashadda khashyatai, sun ma fi jin tsoron mutane fiye da Allah, sun fi jin tsoron mutane sama da yadda suke jin tsoron Allah. Wa qalu rabbana lima katabta alaina al-qital, ya Ubangiji, me yasa ka wajabta mana yaki? Laula akhartana ila ajalin qarib, me hana maka dan ƙara jinkirta mana dan lokaci na kusa ba, a dan ƙara ba mu lokaci mu ƙara shiri. Qul, ka gaya musu, mata'ud dunya qalil, dan jin daɗin duniyar kaɗan ne, wal akhiratu khairun liman ittaqa, lahira ita ce tafi ga wanda yake da takawa, yake kiyaye dokar Allah. Wala tuzlamuna fatila, ba za a cuce ku ba daidai da zaren ƙwallon dabino, zaren da yake cikin ƙwallon dabino ba za a yi muku wannan cutar ba, wani abu haƙƙin ku a riƙe ba zai yiwu ba. To a shahid a nan shine umarni yakan zo bayan mutum ya ce ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, umarni sai ya zo a bayan ya yi imani a dunkule, sai kuma umarni ya zo sai ya ja ya tsaya ya tirje ya bijire, shikenan sai ya samu tangarɗa. Ashe kaga wanda ya imani mujmal ba daidai yake da wanda ya imani mufassal ba. Wanda ya imani a dunkule ba zai zama daidai da wanda ya imani da abubuwa daki daki filla filla ba. To haka imanin mutane suke bambanta. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana bawa jama'a sahabbansa labarin wani mutum daga cikin waɗanda suka gabata, yana da saniya, sai yake zuwa yana abin nan da ita, yana noma da ita, sai ya zama da ya wahal da ita, ya wahal da ita, sai saniya ta ce ba fa don wannan aka halicce mu ba. Yana faɗar haka sai ce baqaratun tatakallam, wasu suka ce saniya ce take magana, saniya. Sai Annabi ya ce ni da Abubakar da Umar mun yi imani da wannan. A lokacin ba sa gurin, a lokacin Abubakar da Umar ba sa nan. Wato ya ba da shaidar da suna nan su ba za su yi mamaki ba ma. Ba dai Annabi ne ya faɗa ba, shi ya faɗa, shi kenan. Ba wai ƙaryatawa suka yi ba, amma su abin ya ba su al'ajabi, makaratun ta takallam. Sai Annabi ya ce ana wa Abubakar wa Umar nu'minu bi hada, wa ma thamma Abubakar wala Umar. Ce ne da Abubakar mun yarda da haka. A lokacin anan ba Abubakar din ba Umar ba sa gurin, amma Annabi ya ba da shaida akan su haka. To kaga wanda yana nuna cewa imanin mutane ya tafawat. Wani jira kawai yake a ce masa manzo Allah ya faɗa, shikenan an gama sage masa gwiwa kuma shikenan ba ya da wani abu da zai ƙara a gaba. Wa bil jumla, Ibn Taymiyyah ce a dunkule, fala yumkinu al munaza'atu, ba za ta taɓa yiwa wani ya zo yana jayayya ba, anna al iman alladhi awjabahu Allah yatabayanu fihi ahwalun nas, cewa imanin da Allah ya wajabta halayen mutane suna shan bamban dangane da shi, wa yatafadaluna fi imanihim, kuma suna da fifiko a junansu a cikin imaninsu, wa dinihim da addininsu, bi hasabi zalika, gwargwadon wannan umarnin da Allah ya yi. Abinda Allah zai yi umarni da shi na ayi ko a bari, mutane daban-daban suke a cikinsa, ba wanda yake jayayya akan wannan, saboda duk wani wanda yake rayuwa ya san cewa a cikin abin da Allah ya umarni da shi wasu suna yi wasu ba sa yi, duk da sun yi imani da abin. Za sallah ce, akwai wanda baya sallolin nan yadda cikakku, wani yana yi yana dan bari, wani yana bari lokacin ya wuce, wani yana a dungure. Haka nan kowa da yadda yake sallarsa, wani yana yi ta cikakkiya, wani yana ƙoƙari ya yi ta cikin jam'i, wani kuma sai dai ya haɗa, wani ma haɗawa yake. Saboda haka mutane, wannan ba wanda yake jayayya akan cewa mutane ahwaluhum tatabayan. Akwai mai jayayya akan wannan? Ba wanda yake jayayya, har su waɗanda ake ƙoƙarin ayi wa raddi ai ba sa jayayya akan wannan. Wa yatafadaluna fi imanihim, wani imanin sa da kaji na gaske ne, wani kuma imanin sa haka yake langa-langa. Shine ya ce wali hadha qala annabi sallallahu alaihi wasallam fi nisa, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mata naqisatu aqlin wa din, hankalinsu da addinin su tauyayye ne, hankalinsu tauyayye ne, addinin su tauyayye ne. Annabi ya fassara me yake nufi da tawayar hankali da cewa shaidar Biyu daga cikin su daidai take da shaidar namiji ɗaya. Shaidar mata biyu da hujjar da nassin Alqur'ani daidai take da shaidar maza biyu, abin nan mata biyu daidai yake da shaidar namiji ɗaya. Illam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani. In ba a samu maza biyu ba, to a samu namiji ɗaya da mata biyu. Kaga mata biyu a matsayin namiji ɗaya. Wannan nassin Alqur'ani ne faɗa haka saboda me? Saboda yadda namijin zai riƙe abin ba lalle macen ta riƙe a haka ba. Abubuwa da yawa za su iya bujuro mata, za su sa su ta manta abin da ya faru. To shi yasa aka nemi matan guda biyu, an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Ɗaya ta manta, ɗaya ta tuna wa ɗaya. Haka Allah ya ce ba? To wannan shine abin da yake nufi da naqisatu aqlin. An gane, ba yana nufin mahaukata ba ne. Ba kuma yana nufin ba yana nufin jinsin, yana nufin jinsin mata ne, ba yana nufin afrad ba. In ka ɗauki mata a dunkule haka ne, da maza a dunkule haka ne, kamar ka ce maza sun fi mata ƙarfi. Wani a dunkule haka ne, ko akwai masu ja akan haka, har matan sun yarda maza sun fi su ƙarfi ko? Har ma da waɗanda suke ja da hukuncin Allah, ai sun yarda maza sun fi mata ƙarfi. Ko akwai waɗanda suke ja da wannan? A su kafiran duniya. Yanzu ka duba ƙwallon ƙafa, ai ba a haɗa maza da mata. Mata zalla ake sawa, maza zalla, saboda me? Saboda mazan za su yi ta gwaggwabje su. Wannan min haisul jumla. Amma min haisul afrad za a iya samun wata mace garjejiya, wani kuma gashi nan ɗan tsito. Sai ga ta fi shi ƙarfi. Wannan ba ana samu. To saboda kaza cikin matan za a iya samun wata wacce take ƙarfa, haka nan za a iya samun wani wanda yake har hankalinsa garma-garma, namiji ne kuma. Wata kuma za ka samu hankalinta face-face, mace ce kuma. Don haka wannan ana iya samun ɗaiɗaiku, amma aka kalli abin a dunkule, jinsin mace da jinsin namiji dama akwai bambanci. Walaysa zakaru kal unsa, ce ba daidai suke ba. Ba shi ya halicce su ba, khalaqa zawjayn dhakara wal unsa. Saka shi yayi mace shi yayi namiji, kuma ya ce ba daidai suke ba. Kaga wani ya zo ya ce wai gender equality, kaga ai da Allah yake. Eh, ba wannan. A haƙƙi, haƙoƙi, kowa da haƙƙinsa. Kowa da haƙƙinsa, amma a matsayi. Allah ya ce abin nan, walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf, amma sai ce walil rijali alaihinna daraja. A haƙoƙi kowa yana da haƙƙi. Mace tana da haƙoƙinta kamar yadda namiji yake da haƙƙi. Yadda kake da haƙƙi a kanta, tana da haƙƙi a kanka. Shine walahunna mislu alladhi alaihinna. Suna da haƙoƙi na akan ku kamar yadda kuke da shi a kansu. Amma sai ce walil rijali alaihinna daraja. Maza suna da matsayi a kansu. To kaga wata mace ta zo tana ta wani kaɗa kai, tana wani ta ita gender equality ce ko ita feminism ce. Saboda haka tana ƙoƙarin ta ga an daidaita maza da mata komai, kallabi tsakanin raguna ko kunne da kunne da menene. Eh? To wannan kaga tana magana ne da mahalicci, ba da mu ba masu karantawa, da shi wanda ya saukar da Alƙur'ani take. Ba a ce mace ba ta da haƙƙi ba, mace tana da haƙƙi. Kuma yadda ake zaluntar namiji mai rauni, haka ake zaluntar mace mai rauni. Ai ba wai kawai mace ake zalunta ba, ai akwai maza ma da yawa masu rauni, akwai tsofaffi, akwai yara, su ma duk ana samun masu rauni da ake abin nan. Wa ma lakum alla tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan. Saboda haka al-mustad'afun ana samun su a cikin maza ma, ba wai sai a cikin mata kawai ba. Shi yasa Allah ya tashi ya ce, me yasa ba za ku yi tashi ku yi fafutuka dan Allah ba, ku yi yaƙi dan Allah da kuma mutanen da suke masu rauni daga cikin maza da mata da yara ba? Haka Allah ya ce ba? To haka ya kamata a dinga yi. Amma a ce an kafa ƙungiyar yancin mace ko mata masu rauni, to maza masu rauni fa ko mutane ne. Allah duka ya haɗa. Wannan ba shine adalci ba? Almustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan. Saboda ka kai ƙungiya ta masu rauni duka, namiji ko mace, amma ka zo ka ce wai ƙungiyar masu rauni mata kadai, to akwai wani abu, akwai rina a kaba, akwai wani abu a karkashi, ba maganar raunin su ba ne. Eh, Lokaci yayi ko? To shine malam ya ce wa qala fi nuqsan dinihinna annaha idha hadat la tasum wa la tusalli wa la tasum la tasum wa la tusalli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da tawayar addinin ta, kuma tawayar addinin ta da Allah yake nufi ba yana nufin cewa ba ta da addini ba ko addinin ta rabi da rabi ne. Annabi ya fassara wannan, ce abinda ake nufi shine lokacin da take al'ada ba za ta yi sallah ba, kuma za a buƙace ta tarama ba. Lokacin da take al'ada ba za ta yi azumi ba lokacin da musulmi suke yi, sai dai za ta rama. Wannan shine tawayar da ake nufi, ba wai ana nufin cewa ita in ta yi sallah za a ba ta rabin abin da ake ba wa namiji ba, a'a, ka fahimci abin haka. Saboda haka addinin ta a wajen sallah da azumi da sauransu duk yadda za ta yi namiji zai yi haka za a ba ta, matuƙar da ta yi kamar yadda ya. Amma kasancewar akwai shi namiji koyaushe babu lokacin da aka ce ai an dakatar da shi daga yin sallah, babu. Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, in dai da rai a jikina to waɗannan abubuwa ba zan fasa yin su ba. Saboda haka in dai da rai a jikin mutum yana da hankali to ba ga maganar sallah ya zo a ce shi ba sai ya yi sallah ba. Amma ita mace akwai lokacin da za a ce ba sai ta yi sallah ba. To wannan shine nuqsanu dini hadin da ake nufi. Ba ana nufin dan akwai yan ƙungiyar mata na duniya waɗanda suke faɗa da hadisin cewa hadisin su ba su yarda ba, ya za a ce su hankalin su rabi da rabi ne, su addinin su rabi da rabi ne, su ba su yarda ba. Wasu mazaje ne masu nuna kiyayya ga mata suka kirkiri hadisin, ba manzo Allah bai faɗa haka ba. Manzo Allah ya faɗa. Hadisi ne yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Hadisi ne muttafaqun alaihi fi a'la maratib as-sihha, mafi ƙololuwan martabar inganci hadisi yake da shi. Kuma annabi ya faɗi manufar da yake nufi. In ke baki fahimta ba to annabi ya fahimtar da ki. In ba za ki yarda ba kuma wannan wani abu ne daban, sai ki je ki karata. Amma dai ga abin da annabi yake nufi. A lokaci yayi za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.